Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau dai kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin wannan gidan TV namu mai alfarma, mai albarka, Al'ummar mu TV. Kamar a yau muna da babban baƙo da za mu tattauna da shi a harkar wasan dambe. Wato dai wannan babban baƙo, za mu ce muku yaro ne wanda ya fara tasowa shi ma yanzu, wanda shi ma tauraruwarsa ta ɗaga, wanda da yawa wasu sai dai su ringa jin sa haka ko su ringa ganin dambensa jefi-jefi da yawa. To amma a yau Allah ya kashi gurin Musbahu Kano. Ya zo har wannan studio namu mai albarka wanda muka gayyace shi, kuma ya amsa gayyatarsa, wanda zai zo za mu ɗan tattauna da shi tsawon kusan in ce muku minti 40 ko minti 50. Da farko masu kallon mu da sauraron mu, wannan babban baƙo namu za mu sa yi muku sallama, sannan mu shiga cikin tattaunawar da za mu yi da shi. Da farko ina so kai wa masu saurare sallama, sannan mu shiga tattaunawar mu da ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙo sallama ta addinin musulunci baki ɗaya duka 'yan Najeriya da ma maƙwabtan ƙasashe gabaki ɗaya. Sannan ina mana barkanmu da azumi da wannan wata da muka shigo mai albarka na Ramadana. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Farko dai sunana Sha'aban Aliyu. Ana kirana da Sha'aban, Shagon Isan Tasa.
Na'am.
Wannan shi ne cikakken suna.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji sunan bawan Allah nan Sha'aban. Sha'aban, da farko yanzu abin da muke so, muna so ka ba mu taƙaitaccen tarihinka da yanda aka haife ka, da inda ka fito, da inda ka fara wasa, da inda ka zo ka fara gwagwarmaya har izuwa yanzu.
Komai za ka yi ka ambaci Allah.
Na'am.
Farko dai ni haifaffen ɗan Jigawa State ne, Dutse Local Government. Sannan an haife ni a unguwa Zai. Na taso a Zai, na yi wayo na a Zai, sannan muka tashi muka koma Fagoji. Nan ma unguwa ce. Daga Fagoji muka tashi muka koma ƙauyen babanmu Kargo. To har yanzu mahaifina yana Kargo, ni ma muna Kargo, duk gaba ɗaya da zama. Sannan kuma taƙaitaccen tarihi na akan harkar da nake wasa. Gaskiya na taso a harkar wasa, ni zan ce na sha wahala matuƙa har ga Allah. Na taso a harkar wasa tun daga Dutse na fara, don tun ina yaro ɗan ƙarami na nake wannan harkar damben, to amma ban fito duniya ta sani ba sai daga baya da Allah ya yi harkar dambe abinci na yake, kuma gashi na fito, gashi Allah na bani daidai bakin gwargwadon abin da Allah ya yi zan samu. Gaskiya na sha wahala matuƙa a Dutse na taso ina harkar dambe. Tun ina yi ma ba a son dambe na, tun ma muna fitowa zan fara dambe a ce wannan ba a son damben su. Fita, ai sun yi yara da yawa, wasu su shigo. Har ta kai ta kawo ma daga ƙarshe ma ni ake so a dinga kalla a filin damben a Dutsen ma. Kaga ko ta iya nan zan ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda duk gwagwarmaya ce ta rayuwa, kuma komai kana yi sai ka fuskanci ƙalubale, nan ma ka fuskanci ƙalubale za ka dinga.
To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kun ɗan ji taƙaitaccen tarihin wato Sha'aban, yaro wanda ya fito daga yankin Jigawa State, wanda a ɓangaren Jigawa shi Sha'aban shi ma yanzu za a kira shi jarumi a matasa wanda suke tasowa. To Sha'aban, da farko dambe gada ka yi ko shigarsa kai?
Mai gida mahauci ne. Ka kuwa mahauci. Mahaifiyata ta gaji bawa, babanta Sarkin Fawa ne.
Na'am.
Ni ma na gaji fawa ta wajen ubana. Duk da kakana malami ne, amma ni kuma na gaji fawa tunda mahaifina mahauci ne.
Abin da masu kallo da saurare za su so su sani, ai ana samun mahauci wanda bai yi dambe ba, haka ne?
Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
Ni ma kaina nan mahauci ne, amma kuma ban yi dambe ba.
Gaskiya ne.
Dambe kamar mu ce babanku ya yi dambe ko kakanku, ka ji labarin kakanku ya taɓa yin dambe?
Gaskiya Daga kan kakana, kakana malami ne bai dambe ba. Mahaifina fawa yayi bai dambe ba, ni ne dai Allah ya yi a harkar dambe nake cin abinci a kai.
Gaskiya ne. To me ya baka sha'awa ka shiga?
Gaskiya ni tun ina yaro na na taso da ƙuruciyata a harkar dambe, to ni haka kawai nake son. Mostly ma gaskiya wanda ya fara samun sha'awar dambe a raina shine Yalo ɗan Zuru da su Autan Skido, su Nura ɗan ƙarami da suka je Dutse Jigawa State suna damben su ma a Dutse gaskiya. To ko da yaushe su Fagal, ko da yaushe a cikin su nake. An fito masaukin su, ko da yaushe ina cikin su, ko da yaushe ina cikin su. To har abun tun suna aike na har abun sai yake samun sha'awa, ni ma na fara yi daga ciki.
Ji abin da ya sa.
To abin da zai ba mutane mamaki, mun ji ka ce Yalo ɗan Suru shi ya fara sa maka sha'awar dambe a ranka.
Gaskiya.
Mun ga Yalo ɗan Suru ɗan Gurmaɗa ne. Ka zauna a cikin Gurmaɗa ko kuma da ka fara yin dambe cikin Gurmaɗa ka shiga?
Gaskiya ba zama ne ba.
Na'am.
Da suka zo wani dambe ne da za a yi cikar sarkin Dutse shekara 20 a kan mulki. Lokacin da gaskiya suka zo suka wani dambe na rago, lokacin tun bai da jiki haka, yana kamar matashi matashi, ni ma ina ɗan yaro. To lokacin ne dambe yanda ka san Balarabe za a gan shi kowa bin shi. To mu kuma har ga Allah jini na ya haɗu da nashi, duk inda za mu je sai ya ce a nemo mu za mu tafi. Hausa ma lokacin ba ta ma cika a bakinsa sosai ba tun lokacin wannan.
To Sha'aban, mu ɗan dawo baya, akwai wata magana da na ji ka yi maganar shekara 20. Sha'aban zai gaya mana shekarunsa nawa yanzu a duniya?
Yanzu shekaru na a duniya shekara na 25.
Shekarar ka 25. Tun kana ɗan shekara kusan 5 kenan kake ganin wannan hada-hadar da ake?
Gaskiya tun ina kamar gidan shekara 8 nake kallon yadda ake harka. To tun ma dai ba zan iya ɗaukar wani abu ba.
Da ka ce wani abu, na'am.
Har ta kai ta kawo ina iya yin wani abu, har ina taɓukawa, gaskiya na taso ina gani.
Jarumai da yawa sun shiga yankin ku sun buga wasanni a jihar Jigawa. Wato da ka fara yin dambe a jihar Jigawa har aka zo ka fara ansa sunanka da Sha'aban, wanda ka fara ƙoƙari a jihar Jigawa. Wace jarumta ce wacce ka gwada a wannan jarumai da suke yawan shiga cikin garinku suke buga wasanni? Wace jarumta ce wacce ka buga ta burge har mutanen garinku? Aka ce yanzu duk kusan Jigawa kake da supporter, duk inda aka ce Sha'aban za su ɗaga hannu su ce yaron su ne.
Eh, gaskiya akwai.
Wace jarumta ce ka gwada?
Gaskiya ne. Akwai lokacin da 'yan dambe suka gagari jama'a.
Na'am.
Lokacin da wannan Hassan Shagon Soja ya gagari jama'a a Jigawa, lokacin ya je ya ta buge mutane a Jigawa. Lokacin ƙarfi na ma bai kai ma mu fara dambe da shi ba. Ta kai ta kawo muka fara dambe da shi. Tun ina dambe da shi ina guduwa. Supporters suna ban kuɗi suna ƙara min ƙarfi, har ta kai ta kawo na sumar da shi. Na ƙara sumar da shi har yake guduwa ma baya son ban dambe. Ƙarshe ma sai ya tattara ya bar garin. Sannan sai irin su Masa'udan gidan Allazai. Zai yo wajen mota ɗaya zai ciko wata motar. Shi yake jan ta ma za su ciko mota su zo Jigawa da yaransu. Tun ina buge yaron har ta kai ta kawo shi ɗin ma na buge shi.
Wato Musa'u ɗan gidan Alhaji kenan.
Shi ma na buge shi ya bar garin ma ya daina zuwa gaba ɗaya kwata-kwata.
Yanzu misali eh.
Irin su Mola Mola duk sun jejje, duk na bubbuge su a can. Duk gaba ɗayan su tun suna zuwa can. Wanda ma dama yake zuwa yake ɗan taimaka min a can boka ne. Sai dogon Sisko. Iya su kaɗai ne wanda suke zuwa suke ɗan taimaka min a can wanda za a ce sun.
Sha'aban, yanzu kana so ka gaya wa masu saurare cewa wato motar 'yan yankin Daura kenan, su ɗan Masa'u su waye duk ka kaɗe su da suka yo mota kenan.
Gaskiya ni ba wanda ya rage min a nan duk babu wanda.
A nan yankin yanzu aka ɗauko yankin Daura, duba da jarumai da suke da su, ba wani wanda za a ɗaga a ce yau gashi wanda ya rage ma a cikin su?
Gaskiya ni duk ba wanda ya rage min. Babu.
Duk ka sallame su.
Wallahi babu. Dan tun ina zuwa yana turo min yara ina buge su. Yana cewa in gama da yaran, sai da na gama da kowa na ce saura shi. Daga cewa saura shi ma ya kawo naushi ya dake a gaban 'yan kallo har wata hayaniya ta tashi. Na ce a yi damben, na ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, na ce a zo a yi damben. Muka yi damben, duka ɗaya na buge shi.
Ka buge shi ma.
Na buge shi ma a Jigawa.
To yanzu duk da kai ɗan gidan Alhaji nawa da nawa kuke da shi?
Gaskiya kisa ɗaya ba ko ɗaya muke da shi, na buge shi kuma har yau har gobe ban da kisa a kan shi, ban ƙara dambe ba.
Kuma har yanzu ba ku ƙara ya dambe ba. To Sha'aban, a inda ka ansa sunanka a cikin Jigawa sai gashi katsam an tsince ka a jami'ar dambe ta jihar Kano. Wato da aka tsince ka a jami'a, Sha'aban da ya fara shigowa jami'a sai aka ka zo da wani salo ana ta faɗar ka Sha'aban, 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 ga jarumi na yankin Haɗeja wanda ya zo ya gagari kowa ɓangaren Jigawa, kai ya gagari kowa. Amma ga shi ya zo, amma da aka zo jami'a sai aka ga ka ɗan shigo da kamar tsoro-tsoro da farko, wanda ka ƙi sakin jikinka, wanda za a ga cewa amma ka taka damben kamar gudu-gudu kake. Me kake tunani? Ko sunan jami'an ne ya razana ka?
A'a. Sunan jami'a bai razana ni kuma ba wai tsoro ba ne, ka san an ce yaƙi ɗan zamba ne. Shi yaƙi ai ɗan zamba ne, gudu ba wai shi yake sawa wai ka ce ko mutum ya tsorata a dambe ba ko ba wannan ba.
Na'am.
Ai in ka ga mutum yana ja da baya, ja da baya ga rago ai ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Duk a cikin shiri ne, ba wai tsoro ba ne. Ni gaskiya a harkar dambe yanzu babu wanda nake shayi, ba wanda nake tsoro har ga Allah.
To.
Na riga na ci da raina zan sa zan yi.
To Sha'aban, a yanzu mu dawo misali kamar ɓangaren ku Kudawa, wanda a yanzu Kudawa suna murna da cewa sun samu gwani, wanda gwanin nan Suna ganin cewa a yanzu dai a yara matasa wanda suke tasowa wanda kai ne za su sa su a gaba. Kamar yadda Jamus suke sa Ramadan a gaba, an ga dai duk dai da an ga Ramadan yana baka ruwa misali sosai za a ce dan masu saurare ma za su so su ji damben ku da Ramadan nawa da nawa kuke da Ramadan.
Damben mu da shi gaba ɗaya, damben mu da shi, damben mu biyar muke da shi.
Na'am.
Mun yi guda uku ba kisa, mun yi biyu da kisa.
Eh, yayi ma kisa biyu.
Ya buge ni sau biyu gaskiya ne.
Baka taɓa buge shi ba.
Ban taɓa buge shi ba.
Eh.
Allah bai ɗora ni a kan shi.
Eh. To ya amma ya kake gani, kana ganin nan gaba kana iya sa rai?
Amma duk damben kana waye ni gaskiya ni duk damben da za mu yi nan gaba, in dai ba Allah ne ya ikon shi ba, bana tunanin Ramadan zai buge ni a harkar dambe. Zai ƙara buge ni gaskiya.
Da yawa mutane suna faɗa suna cewa ɓangaren kudu ba ku da ƴan dambe, ba ku da ƴan dambe, kuma kuna da ƴan dambe ba kwa wani hoɓɓasa kamar inda Jamus suke yi. Za a ga cewa Jamus sun zo sun buga wasa ko kai ka yi kisa wanda ka bige ma wani zubin sai a ga cewa ya zo ya fi ka samun kuɗi.
Eh, akwai.
Da yawa ana hangen cewa wai kamar su ɓangaren kudawan ku wai ba su damu da su yi muku kyauta kamar yadda ta kamata ba. Me Sha'aban zai ce da wannan?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To ya abin yake?
Wallahi suna yin bakin daidai gwargwadon su.
Na'am.
Iya ƙoƙari suna yi.
Eh.
Amma ka san su kamar yadda kudawan mu suke.
Mm.
Yanzu arewa ta yanzu ba arewa ko ƙaramin yaro ne sai ya nuna ma shi fa yana kishin arewa.
Na'am. Mm. Eh.
Sai ya nuna ma tabbatar nashi nashi.
Mm.
Da yawa suna yin bakin iya ƙoƙarin su, ka san duk abin da aka ce yawa ya fi kaɗan.
Mm.
Yanda arewata suke cincirindo ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suke bawa ƴan dambe gudunmawa, mu ma kudawa inda a ce suna yin haka mu ma da duk ba za mu dinga kallon wannan abubuwan ba.
Ba sa Eh kamar to amma yanzu Na ji ka faɗi wata magana ka ce yawa shine yanzu kana tunanin Jamus sun fi ku yawa kenan.
Da duk sauran kudawan mu za su dinga sha'awa. Eh. Gaskiya ba wai yawa suka fi mu ba.
Mm.
Zunzurutun son dambe ma ai kudawa sun fi kishin dambe.
Mm.
Ai ko kishin dambe kudawa sun fi.
Su bota ko ku ƴan damben?
Supporters ɗin ma da ƴan damben, zunzurutun damben kana neman dambe.
Eh. Eh. Mm.
Ai kudawa sun fi dambe kuma sun fi kishin damben a ransu.
Eh.
Yanzu in na baka misali yanzu mu yanzu kudawa ai ba za ka lissafi da kuɗin da wane yake samu wane yake samu ba, mu kishin abin muka sa a ranmu yake.
To. Mm.
Mu ma ba wai kuɗin ne ba ma so ba, amma muna yi da kishi ne.
Eh.
Ba wai duk da haka suna bakin iya daidai gwargwadon su.
Wato ku dai a taƙaice na fuskanta kana so ka gaya wa duniya cewa ku ko ba kuɗin ma za ku buga jarumta ce wacce kuka fito za ku yi ta, tunda tun asalin kudawa inda ake faɗa da tarihin kudawa su ko ƴan kaɗan ne za su je su buwayi wato masu yawa saboda suna da kishi da kuma jarumta.
Gaskiya ko ba kuɗin za mu. Ko ba mu da yawa za mu je mu. Gaskiya ne wannan.
To duba da yanayi ne ya canja yanzu wanda za ka ga da yawa kudawa wasu an ga suna guduwa su ce sun koma Jamus. Ya kake jin a ranka wanda za ka ga kudawa da yawa wanda mun ga da yawa wasu sun gudu sun ce sun koma Jamus? Wannan gudun baya sa ka ji wani abu a ranka?
Ai ni ƙara samun kishi yake a raina, na ji na ƙara zuciya.
Ba ka ganin kun yi rashi kuma sai ka ce ka Rashin ƴan wasa mana.
Rashin me? Yanzu Jafaru yana ina?
Ya mutu.
Yana ƙasa, Allah ya karɓi kayansa.
Eh.
To kuma sai mu ce
Eh. Ai mutuwa daban, guduwa daban.
Eh. Yanzu bari in baka misali, bari in baka misali.
Yanzu wanda ya riga ya gudu dama ai tasa ta ƙare. To ina jin ka Sha'aban.
Yanzu Dogon Shamsu ba ya koma arewa ba?
Mm. Ya koma arewa.
Me ya rage mu da shi?
Misali.
Arewa ma ni na buge shi.
Ka buge Dogon Shamsu?
Shi ma a'a, na buge shi mana. Na buge shi a Katsina a match ɗin da aka yi Kano Katsina.
Eh, a ina a wani gari? A Katsina. Eh.
A nan ma na je har Katsina na buge shi, a gidan shi ma na buge shi.
Eh.
To kaga me ya rage mu da shi?
A to ai kuma mun ga yayi muku ɓanna da yawa.
Me to ai ni ba na samun kishi. Su waye wa?
Kudawa mana. Daga lokacin da ya koma Jamus an ga ya saku a layi a nan a jami'a ya kashe wajen mutum bakwai ne ko takwas ne a wannan lokacin.
To ai ka ji.
Eh.
Ai yawon baya dambe yau da kullum. Ya dinga ba mu dambe yau da kullum mun dinga jera mana kenan. Mu ni dambe dan ka buge ni a dambe ba zai sa zuciyata ta mutu ba.
Eh.
Ni yanzu in ka buge ni ƙara zuciya nake in ga ya za a yi gobe in kama ka in rama kisan da kai mun.
Wato ba za ka kare ba ka ji tsoro.
Ni ba na damuwa, ba zan karaya ba saboda na san faɗuwa da nasara duk ta Allah ce. Amma ina sa kishin abun da dagiya a raina. Sannan ina ƙara addu'a Allah ya ban nasara akan yanayin da wane ya min ni ma in ga na rama.
Mm.
Gaskiya ni ko da yaushe ina cikin dagiya akan abin da nake yi har ga Allah.
Sha'aban.
Especially ma irin yanzu da nake so a ga harkar kudu in ga na faranta wa kudawa rai.
Eh. To yanzu misali a game da ɓangaren kudawan me fatanka da manya-manya kamar su Alhaji Tanko daraktan magina, su Sarki Ɗan Isa, su Mutari na Amadu, su Alhaji Bashari ɗan Kanawan Dabo, Kai ga su nan dai kudawan ku su babba ɗan kyari dukkan su gabaki ɗaya wayannan manyan kudawa wanda suke sun ansa sunan su kudawa ne wanda suke wa me fatan ka da su misali?
Ban so ɓata ransu. Yau. Kare gaskiya. To na farko ina musu fatan alkhairi, sannan kuma ina ƙara musu godiya da wannan ƙoƙari da suke wa 'yan damben mu. Ina ƙara godiya, ina musu fatan alkhairi, sannan harkar su ta sana'a Allah ya ƙara buɗa musu, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Duk wata masifa da take haro su Allah ya ƙara kiyaye su, Allah ya ƙara karewa da kare su. Duk da ma dai akwai jama'a wasu da yawa daga cikin wanda ban san su ba. Wanda in za ka kashe ni akwai wanda da yawa in aka ce ma wane ga wane ne, wallahi Allah ban san su ba da yawa, amma muna kallon ƙoƙarin da suke wa 'yan damben mu, ko da ma ni ba abun ba ana yi wa ɗan uwana, kuma ina gani gaskiya kuma ina jin daɗi ina alfahari. To ni ma ina musu fatan alkhairi, ina musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu buɗi mai amfani.
Sha'aban, akwai wani tayi da ake yi yanzu ana dambe kamar nan mun ga wani bawan Allah ya fara cinikin Adamu Bahagon Dage. Yanzu Sha'aban kai kuma ga shi misali yanzu kudu sun sa ka a gaba da kai suke tinƙaho. Yanzu idan arewa suka haro ka aka ce an hararo ka da wasu ƴan miliyoyi ka koma Jamus, yaya wannan tayi za ka ansa tayi ko yaya?
Ai to yanzu na koma arewa ni in ce shagon wa?
In ka koma arewa?
In ce shagon waye?
A ka zama shagoran madam.
Kai Allah ya kiyaye. Ai ka bar maganar nan taka ba, ai ba mai yiwuwa ba ce.
To a wata ba To mu ce mu ɗauko mu ga to wa mu ko mu ce shagon wata dan mun
Ai ba ma mai yiwuwa ba ce. Ai ni ka bar maganar nan.
To eh.
Ai in dai za ka koma magana arewa to ni yanzu in na koma in ce shagon waye?
Eh, sai tsakanin da kai da su kawai duka ne.
Ai ni da su duka ne kawai.
To Sha'aban, an ga da yawa baka son dambe da Guramaɗa. Me alaƙar ka da Guramaɗa?
A gaskiya ba wannan magana. Ni ai da na zo Kano ma gaskiya duk na fi dambe da gurma ɗin. Arewa ta da kaɗan daga baya ne ma aka zo haɗa ni da arewa amma ni duk na fi dambe da gurma har ga Allah.
Ko a can Jigawa lokacin da kake?
Gaskiya a ko a Jigawa yawanci gaskiya ba gurmaɗa sosai, irin su Tunde ne, su sojan Cindo ɗin nan, su waye duk na bubbuge su a Jigawa. Duk su ne nan sai su bagon yayan tarasan nan duk tun a Jigawa duk na bubbuge su, amma a nan dai Kano su shagon Audun Tunga, su Yalo ɗan zurin kansa, su shagon Yalon da sauransu dai, su shagon Agankare, su dogon Isiya dai su ma a Kano duk na bubbuge su. Ya za a ce ba na son dambe da gurmaɗa?
To yanzu mu jiyo kan kudawan ku dai ƴan damben ku. Ana kukan da cewa ƴan damben ku kamar misali yanzu dambe ya ƙare wa kudawa. Sai dai jefi jefi ba ku da jarumta kamar da inda aka san kudawa da jarumta. Wace shawara za ka ba musamman sauran ƴan damben naku na kudawa?
To shawarar da zan ba mu ɗaya ce. Komai za ka yi ka sa Allah a ranka. Sannan duk abin da za ka yi sai fa ka bauta mar. Sai kuma ka sa a ranka za ka yi. Duk abin da za ka ɗauka yi za ka yi da gaske. Majority gaskiya wasu sun ɗau damben kawai su zo su shiga gidan dambe su buge su dambe su tashi su tafi. A'a, akwai ƙura a gaba. Ba ka tunanin ya rayuwarka za ta kasance zuwa gaba. Kawai wasu tunaninsu a take a lokacin su yi dambe su je su ci su sha su kwanta ne kawai shi ne burinsu, ba shi ba ne. Ya za ka taimaka wa iyayenka in ka samu? Ya za ka taimaka wa gaba? Ya za a yi rayuwarka ka gina rayuwarka ko da a ce wata rana ta riske ka ƙarfinka ya ƙare damben ba zai yi abinka ba zuwa gaba ya za ka yi? To duk wasu har ga Allah wasu ba sa wannan tunanin. Kawai tunanin samartakar su ya za su ci lokaci guda suke yi. Majority shi ne abin da ya sa za ka ga zuciyarsu ba sa jajircewa wajen yin su ga sun yi nasara sun yi condition mai kyau. Gaskiya kiran da zan musu gaskiya zuwa gaba su gyara abubuwan da suke yi. Kuma gaskiya kaga gyara ma ya fara ɗaukuwa tunda sun fara sa zuciya suna yi sosai ma, tunda ma dai zuwa ne na same su suna yi.
Eh, yanzu ka fara ganin zuciyar ta kuma dawowa.
Amma wasu da yawa a ciki na fara kallon gyara a ciki tunda sun ga komai yanzu harkar ta koma ta samu sai ka jajirce.
Eh.
To kowanne ya ba da muhimmin serious a kai, kowanne ya ba da muhimmanci yana sa abin da
To Sha'aban, misali duba da cewa kamar a baya inda na yi maka magana ta yin arewa ka ce amma bayan wannan maganar ko da sun kawo maka baka buƙata baka sha'awa.
Ai ni gaskiya bana tunanin zan koma arewa.
To yanzu misali arewa suna da jarumai da yawa a yanda ake faɗa.
Eh,
Akwai iyayen gidanku kudawa.
gaskiya.
Wa kake fatan su shiga Jamus su siyo muku kamar su ma inda suke siye muku ƴan wasa su koma da su Jamus?
Ai ni bana fatan ma a siyo wani daga Jamus ko ɗaya.
Saboda me?
Ai an ce ma idan wani gwanin ya tafi wani zai zo. Ba mu san waye yake tasowa a cikin wa'innan na ƙasa da mu ba.
Eh.
Mu ma kaga ai one time Allah ya kawo.
Haka ne.
Ba mu tunanin za mu zo wannan matakin ba, yanzu ga ƴar mage.
Shi ma ƴar mage yana tasowa, kuma shi ma ƙarfinsa ya kawo yanda ba a tunani.
Haka ne.
To kaga ga Zazu, shi ma ya yi ƙoƙari, duk da ma dai har yanzu yana ƙara yi, ya yi ƙoƙarin har yanzu yana ƙara yi, kuma ga mun zo ma za mu ƙara ƙarfafa mar gwiwa.
Ƙara maka ƙarfi.
Ko da a ce wasu sun ƙara zuƙewa, yanzu ga irin su Dogo Baran Dage. Duk ga mu mun taso muka samu goyon baya fiye da yadda ba a tunani.
Goyon baya wanne iri kuke so?
Wallahi na Eh, wanda ake mana a ƙara yi mana na addu'a ma.
Na addu'a ko kuma a ƙara muku ƙarfi da a nemo asiri da abubuwa da sauransu.
Kowanne, kowanne ma, kowanne ma muna buƙata.
Eh, kowanne kuna so. Da na aljihu da na abin nan duka kuna son ƙarin ƙarfi wannan.
Yawwa, kowanne ma muna buƙata.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ƙaramin yaƙi za a yi ba. Ni dai to me zan ce ma zan iya yin dambe uku, ni ban damu ba.
Eh. A rana.
A rana ko dambe biyu.
Eh.
Ni gaskiya zan iya ce ma ni wai dan ka jere min ƴan dambe ni ba sa faɗar min da gaba.
Ba sa faɗin ma da.
In dai zan yi yau, gobe ma sai na yi. Ko a Kano, tun da na zo Kano ba na fashin dambe, sai dai abokin dambe ne ban samu. In dai ka ga na yi fashin dambe, to ban da lafiya ko kuma ban samu abokin dambe a ranar ba.
Sha'aban, a 'yan dambe da yawa kowa yana samu wani yana zame masa waya wanda baya son ya dambe da shi, ko ya yi dambe da shi zai ga cewa baya jin daɗin dambe da shi.
Gaskiya ne.
Sha'aban, wane ne wayarka?
Gaskiya ni har yanzu ban da waya. Ban sani ba ko zuwa gaba Allah zai fito min da shi, amma ni har yanzu ban da waya a harkar dambe.
Wanda za ku taka dambe ka ji ba ka jin daɗin dambe da shi.
Ko da na fi ƙarfinsa, wallahi babu shi.
Eh.
Ni dai gaskiya babu shi. Dan ni ko mun yi dambe da kai ko ba kisa, ko da ka fi ƙarfi na, sai ka san ka yi dambe da ni.
To misali
Ko da ka buge ni sai ka san kai dambe da ni.
Da yawa ana ganin cewa kamar ƙarfin ku bai kai ba. Sha'aban, yanzu ta haɗa ka da Dogo Mai Takwasara, ya za a yi kwashi? Ko kun taɓa yi?
Ai ba nan ba mu taɓa dambe da shi ba.
Eh. Amma ƙarfin ka bai kawo ba.
Amma in dai ta haɗa za a yi.
Eh, a yanzu na ce ƙarfin ka in an haɗa ku ƙarfin ka kana ganin bai kai ba ko?
A ai wannan komai daga Allah ne. Ai ba za a ce ƙarfi na bai kawo ba.
Eh.
Ai komai daga Allah ne, tunda na fito ya fito, shi fa lokacin sa wucewa yake, ni kuma na tasowa yake ƙara yi.
Haka ne.
Ai ba yanda za a ce lokaci na bai kai ba. Ai lokaci yana kan hanya. Ai lokaci abokin tafiya.
Sha'aban, tun da kake dambe daga lokacin da ka taso ka fara tashi har yanzu kai kake wannan kan lokacinka. Wane ne wanda ya taɓa yi maka kisa wanda baka rama ba?
Mutum biyu ne.
Da waye da waye?
Daga shagon Bahagon Buma sai Ramadan. Su biyu ne wanda suka taɓa buge ni ba za mu kusana ba a harkar dambe.
Eh.
Kuma muna nan ana nan ana yi.
Bahagon Umma?
Bahagon Buma.
Bahagon Buma. Ya buge ka baka rama ba.
Eh, wani yaro ne ma, gaskiya ne.
Eh. Sannan Ramadan ya buge ka baka rama ba.
Sannan Ramadan ya buge ni ban rama ba. Duk kuma ta ba.
To wani kisa ne aka taɓa ma ya tayar ma da hankali wanda aka kanikancin ka baka dawo ba sai da wani lokaci ya ɗan shuɗe sannan ka dawo? A tun daga farin ka dambe zuwa yanzu.
Gaskiya a dutse ne wannan.
Eh.
Wannan ana ce mar Bahagon Sani.
Na'am, Bahagon Sani ɗan Gurmaɗa ne ko Jamus?
Eh, Jamus ne. Gaskiya tun da ya buge ni da kisa ko ɗaya da ba kisa tsakani da shi.
Eh.
Tun da ya mun wata sumarwa, wallahi na kai minti 15 ana neman ban dawo ba.
Baka dawo ba.
Ƙarshe ma ni sai da gari ya waye
Eh.
ina kwance na ji kuɗi a jikina. Nake tambayar Khalifa shagon Nokia kafin ya bar dambe, nake tambayar sa nake cewa wannan kuɗin nasa ne, tunda in yayi dambe dama already ni yake bawa nake ce mar.
Eh. Yana baka aljihunka. Eh.
Sai yake kawai sai na ga ya tuntsire da dariya, sai na tuna ai na yi dambe.
Eh.
To gaskiya tun da ya buge ni, ni ma na dawo na dinga buge yadda na mar kisa 13 a jere. Da wanda za a ɗaga shi da wanda zai tashi da kansa. Tun daga wannan kisan bai ƙara min kisa ba yadda na mar kisa 13. Amma duk da haka ban huce ba.
Kai ne wannan kisan shi ne ya tayar ma da har yanzu baka huce ba.
Gaskiya ban huce ba duk.
Saboda ka wayi gari ka ji kuɗi a aljihunka baka san ta inda ka same su ba.
Gaskiya har ga Allah.
Shi ne baka huce ba.
Wallahi wannan kisa ya fi kowanne ɓata min rai a cikin harkar dambe.
To wanne kisa kai kuma ka taɓa yi wanda kai ba kai kanka sai da ka tausaya wa wanda ka bige?
Gaskiya kisosin suna da yawa.
Eh, ka zaɓan mana guda ɗaya bakan damiya wanda kai kanka da kai sai ka ɗan ji ba daɗi a ranka saboda ɓannar da ka ga ka yi.
Gaskiya kisan Autan Ɗan Bunza.
Eh, Autan Ɗan Bunza? A'a, shagon Autan Ɗan Bunza ko shi Autan Ɗan Bunza na kansa?
Autan Ɗan Bunza a Lagos.
A Lagos.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ban ji daɗin kisan da na mai ba. Duk da ma dai na shiga kamfanin ne.
Eh.
Ban ji da dan har ga Allah ne Autan Ɗan Bunza zan ce mai gidana ne. Amma harkar dambe ta riga ta haɗa bayan da za a yi. Dan ko a gidan Baffa a gidan Alhaji Baffa Ɗan Agundi da ta haɗa na Karota. Ta haɗa mu mun fito dambe, ni a kudu na fito, shi ma a arewa ya fito, a Gurma da Shagon Audu ya fito. Za a yi wasa final ne na 300,000.
Da Autan Ɗan Bunza ta haɗo mu, shi Shagon Audu Tunga ya hutu ya wuce final, kawai na ce na haƙura final da Autan Ɗan Bunza. Kuma ta ƙara haɗa mu a Lagos. Na shiga harkar dambe, shiga Dambe Warriors nan na qualifying, dole sai kai qualifying za ka shiga. To gaskiya wannan kaga dole ne in tsaya in dambe tunda kowa ya samu gidansu.
Gidansa ne.
Tunda kowa ka ga na ɗaga final na miliyan na 300,000. Kara ai ta kai kara, sai wanda ka bawa girma za ka ɗaga mai wannan final. To na ɗaga man, na biyu ya zo, na ce to ni ma dai bari in ga abin da Allah ya hore min.
Shi wa kenan?
Autan Ɗan Bunza.
Eh.
Na ce to ni ma bari in gwada sa'a ta.
A kai.
Gaskiya na yi damben ne amma ni kaina ban ji daɗin damben nan ba wallahi.
Baka so kai masa kisan da kai ba.
Gaskiya ne.
To, masu kallon mu dai kuna tare da wannan gidan talabijin mai albarka, Al'ummar mu TV and Radio, kamar yadda muke gabatar muku da program wato shirye-shiryen mu kenan. A koda yaushe muna inviting ɗin 'yan dambe daban-daban wanda suke zuwa cikin wannan studio namu mai albarka. A yau kun ji inda muka tattauna tsawon kusan minti 40 ko in ce minti 35 da ni da Sha'aban wanda muke tattaunawa da shi. Sha'aban, kafin mu zo hira ta biyu, akwai masoyanka a faɗin duniya wanda da yawa wasu suna ganin dambenka amma a shagiɗe-shagiɗe suke ganin dambenka, ba za su gan shi standard ba. Yau za su gani ga ni ga Musbahu Kano yau.
Gaskiya ne.
Me fatanka da masoya wanda ma ba su san ka ba, yau gashi za su ganka sosai inda muka zauna muka interview da kai?
Gaskiya ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masoyana na mabambantan ƙasashe ma da ma na ƙasar Najeriya, na kowa da kowa, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni dai ni ne Sha'aban. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi. Ga ni ga mai gida Musbahu YouTube. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Yau shine zaman mu na farko da shi.
Na farko kuma wannan zama da muka fara, in Allah da zuwa bayan sallah, ko kuma in ce dab da za mu shiga a sallah, in Allah da akwai zama na biyu da za mu yi. Akwai comment na san mutane za su ta yiwa wanda za mu tara wa'innan comment ɗin, za mu buga shi, za mu buga littafi, za mu buga rubutunsa, wanda za mu ƙara gayyato Sha'aban ya dawo gidan wannan TV namu mai albarka, wanda za mu karanto masa wannan comment ya ji akan maganganun da ya yi. Dole mun san akwai comment za su biyo baya. Ni ne naku da Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. In Allah ya yarda za ku dinga samun mu da manya-manyan baƙi a wannan lokaci da ni Musbahu na shirya wannan shiri kuma na gabatar a ƙarƙashin gidan TV namu na Al'ummar mu TV. Ku ci gaba da biyo mu.